Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin littafin Uwar Harka. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Hannun shi na riƙe da waya yana yi. Cikin fushi na farkon ya yi niyyar jawo ni baya, amma sai wannan wanda nake gani da alama shine oga ya ɗaga mai hannu cikin
Bismillahirrahmanirrahim. Uwar Harka, kashi na 5.
Ya ɗaga mai hannu cikin wata murya da ban ji ba ya ce ya ƙyale ni kawai. Bai ko ƙara waigowa ba ya nufi wata baƙar mota da ban ko kula da tana cikin gidan ba ma sai yanzu. Ci gaba na ƙara yi da wasa da ruwana, duk da ina jiƙa jikina da shi. Sai da na gaji na fito don kaina, ba don wani ya hana ni ba. Ko da na fito ido yayi wani ja alamar na sha wasa da ruwa. Wannan Balaraban na farko na gani tsaye yana jiran in fito ya rufe ƙofar da na sata na shigo ta ciki. Har da bye bye na yi mai da zan wuce. Duk na jiƙa kayana sai ɗigar ruwa suke. Saɗaf saɗaf nake shiga gidanmu don kada a ganni cikin kaya jiƙaƙƙe. Ji nai an ja min kunne ta baya kawai sai na saki jakata ta makaranta ta faɗi ƙasa. Jikina ya ɗauki bari. Muryan shi kawai na ji na gane baban Nailabin ne ke magana. Ya kama yi min faɗa ina na je tun ɗazu an tashi daga makaranta amma ni ban dawo ba. Gashi hankalinsu ya tashi sosai. Ina ɗan magana cikin rashin gaskiya na ce motar ruwa ce ta yi min ɓari a kai. Bai ce min komai ba. Kun san su Larabawa ba su yi ma ɗiyansu faɗa irin namu nan Najeriya. Maman Nailabin ta zo da sauri ta ja ni zuwa ban ɗaki ta sake min ruwan ɗumi ta ce in sauri in watsa in fito kada sanyi ya kama ni. Don su tsoron mura suke yi sosai don ba ta raga musu. Tun wannan rana in zan dawo sai na ɗan tura ƙofar gidan in ji ko zan yi sa'a in ji ta a buɗe. Yau ma ina turawa na ji ana min hon ɗin mota a bayana. Ko da na waiga sai na ga tabbas gidan za a shiga. Na ɗan rakuɓe jikin bangon gidan har aka buɗe gate motar ta shiga. Ni ma na ɗan saɗaɗa na shiga ciki kafin a rufe gate ɗin bayan motar na laɓe har na cikin motar ya fito. Na ɗauka shi ya shige ciki ne sai na fito daga inda nake laɓe. Na nufi gurin ruwan dutsen na fara tara hannuna. Ke nan na ji an ce, ke baki gudun cuta ya kama ki ne wai? Firgita ne da jin maganar shi, ina shirin gudu na haɗu da gudan mutumin ta bayana. Ya ce min in fita cikin tsawa sukuku. Na fita ina ɗan waigen bayana kamar wacce za a biyo a baya. Da gudu na ƙarasa waje. Ina jin sun rufe gate ɗinsu garam da ƙarfi, ni kuma na aza da sauri na shige gidanmu. Ina shiga gida na dinga jin hayaniya da kuka, abin da ban taɓa ji ba. Muryar mace na kuka tun da na zo ƙasar shi na ji yau a gidanmu. Matar da ke kula da Nailabin ce na gani tsugunne tana kuka, sai wasu maza guda biyu da alama jami'an tsaro ne. Su maman Nailabin na ta sharɓar kuka, ita kuma Nailabin ɗin tana hannun wasu masu fararen kaya. Ƙarar mota na ji ta asibiti an zo ƙofar mu, sai da na ga an fita da Nailabin kamar matatta a hannu. Sai ban san lokacin da na fara kurma ihu ba ina faɗin na shiga uku na, na shiga uku da Larabci ina tambayan me ya samu 'yar ƙanwata. Muna kallo aka wuce da ita zuwa asibiti cikin motar mu, mu ma muka bi su a baya. Muna shiga asibitin ko fita ba mu yi ba aka ce mu juya zuwa gida, ai Nailabin ta rasu. Mun yi kuka sosai, hankali na ya tashi da mutuwar wannan yarinya sosai, don wallahi duk da na san ina son yara, to ita kan Nailabin nata daban ne, don cikin 'yan watannin da na yi da su mun shaƙu sosai da ita. Bayan sati 2 da mutuwar Nailabin, tun da safe maman Nailabin ta ce in shirya mu je wani wuri. Muka zo, ba mutane da yawa a gurin amma akwai jami'an tsaro sosai. Sai na ga an fito da wata mata an sa mata wani baƙin buhu an rufe mata fuska da shi. Aka tsugunar da ita ana buɗe mata fuskar, sai na ga ashe matan nan ce mai raino. Tana ta faɗi da Larabci wai ba ita ce ta kashe ta ba. Kuka na sa wiwi na riƙe maman Nailabin duk da na shishshige mata a jiki, ina noƙe kai a jikinta. Muna ji muna gani aka sare mata kai. Tun lokacin a tsorace nake a gidan nan, sai daga baya nake jin ashe mai renon Nailabin ita ce ta wurgo ta daga saman gado, sai aka yi sa'a wuyanta ya karye, ita kuma bata san akwai kyamara ba a ɗakin. Ni ma sai a lokacin na san cewa akwai kyamara a duk gidan. An sa mana kaset ɗin muna kalla, na ga baban Nailabin yana kuka da hawayen shi, sai suka bani tausayi wallahi.
Ni abin da ban sani ba, ashe su Maman Nailabin ba mutanen ƙasar Saudiyya ba ne, mutanen ƙasar Egypt ne, su aiki ya kawo su Saudiyya kawai. Unguwar da nake unguwa ce ta engineers ɗin matatar mai ta ƙasar Saudiyya. Duk wanda ka gani a unguwarmu kusan a matatar mai yake, sai babban ƙusar ƙasa ke wurin. Bayan 'yan kwanaki sai baban Nailabin ya shigo gida, ina ɗaki na ya kira ni, na zo na ɗan zauna, ya ce min, "Fatima, za mu koma ƙasarmu don ban iya ƙara zaman wannan ƙasar. Idan na zauna zan dinga tuna Nailabin ɗina ne ko yaushe." Kuka na sa sosai ina faɗin zan bi su. Da ƙyar ya bani haƙuri ya lallashe ni, na yi shiru. Ya ɗauko takardu ya bani ya ce min wannan shaidar gama makarantar da na yi ne. Ya karɓo min ya ce in ina da sha'awar ƙarawa gaba ina iya zuwa. Ya kawo kuɗi masu yawa ya bani ya ce in kai ma hajiyarmu. Ina kuka suna yi suka maida ni har gidan Hajiya Laila. Rabuwana da su Maman Nailabin kenan, mutanen kirki da ba zan taɓa mantawa da su ba a rayuwata. Saboda sun taimaka min da abubuwa da dama a rayuwata, ga ilimi na samu ga kuma wayewa. Haka na dawo gida da hajiyarmu ta kama da zama. Hajiyanmu ta yi murna sosai da abin arzikin da na dawo da shi, har da albarka ta dinga samin. Tana cewa da a ce dukkanmu za mu samu irin abin da nake samu ne, ai da mun koma gida ba da daɗewa ba. Ba mu fi wata 2 ba muka bar garin Riyadh muka zo garin Makka, saboda lokacin zuwa Umara ya kusa, kuma ba za a wani daɗe ba za a fara aikin haji. Hajiya Laila ta taimaka ma hajiyanmu muka samu wurin zama a garin Makka, can saman wani dutse ne ta bayan gari. Akwai ƙauyuka da dama a bayan dutsen, akasarin mu 'yan zuwa cirani ne. Nan muke zama a gefen gari. Mun yi sa'a samun wurin zama mai ɗan kyau, sai dai matsalar hawan saman dutsen da ba mu saba ba. Hajiya Laila ta ba da shawarar mu ɗan fara saida abinci kafin baƙi su ƙara cika garin don umara. Masa muka fara siyarwa da shinkafa kaza da miya, sai shinkafa da wake da mai da yaji da salat. Wani lokacin har da fura muke sayarwa. Wasu samari majiya ƙarfi hajiyarmu ta ɗauka aiki suke sauko mana da kayan abincinmu ƙasa, don gaskiya ba mu iya saukowa da su. Allah na ba mu sa'a sayar da abincinmu, don gaskiya ba laifi mutane suna yabawa da aikinmu. Idan mun sai da abincinmu da wuri sai kuma mu canza kama zuwa wurin bara kafin a gama abincin maraice. Mu ne ƙananu muke zuwa yin bara, su kuma Anty Ruƙayya suna zuwa su saro gumama su dinga sayarwa a saman gefen titi. Sai dai da an ji jiniyar jami'an tsaro da gudu za a sheƙa a bar kayan, dan da sun kama mutum to babu sauƙi, wulaƙanci za su yi ma mutum su kuma kai ka duk ƙasan da suka ga dama su sayar da kai. Wannan magana da aka faɗa mana tun zuwanmu aka koya mana gudu. Mu kuma masu bara za a samu nama ɗanye fresh mai kyau, shi za a ɗaura ma mutum a gefen ƙafa ko hannu, da ka kalla sau ɗaya ba ka ƙara waigawa ka diba, sai dai ka ba da sadaka ka wuce. Za a ɗaure ma mutum ƙafa ko hannu, idan ka gani sai ya baka tausayi kamar ka yi kuka. Za ka ga kamar dungu ne kawai mutum haka aka haife shi. Wani kuma za a ba mutum keken guragu ka naɗe ciki kamar mai shan inna, kana ɗan wani noƙewa kamar gaske. Duk wannan salon baran na iya su kamar yadda na daɗe cikin harkar. Misalin ƙarfe 11 na rana, daidai inda motoci ke cunkoso da yawa. Wutar titin ya nuna musu alamar su tsaya tukun. Na zo da muryana kamar ta Rarara ina faɗi cikin harshen Larabci. Ina faɗin a taimaka min da abin da zan kai ummina asibiti. Wata mota na nufa mai glass ƙarara, ana ganin wanda ke bayan motar. Zaune yayi irin kwanciyar bayan motar nan. Fari dogo kanshi sai shining yake yi, da ka diba ka san akwai jin daɗi wurin wannan mutum ɗin. Hankalin shi yana ga laptop ɗin shi yana ta danna, da gani hankalin shi ya ɗauku sosai. Jin muryana da yayi ta isa zuwa kunnensa, ya ɗan ɗago kanshi don ya ga mai wannan muryar Rarara. Ya ɗago a hankali ya kai diban shi inda nake tsaye. Ya kau da kai, sai kuma na ga ya waigo ni da sauri. Daidai lokacin wutan ba da hannu na titin ya nuna kore, alamar a wuce a ba da hanya. Daidai lokacin ya ɗauko kuɗi masu yawa cikin wata jaka a gefen shi ya miƙo min, na karɓa ina ta godiya jin daɗi. Motar ta wuce, na kai diba na ga kuɗin, sai da na fiddo idona don ganin yawan kuɗin da ke hannuna. Cikin aljihun rigata mai zip da Hajiya ta yi mana na kulle, ina murna wannan rana mai albarka. Motar ta ɗan wuce green light ɗin kaɗan, sai na bayan ya ce ma direban ya ga kamar ya gane wannan yarinyar kuwa.
Sai dai ya manta inda ya santa. Sai direban ya ce ban kalle ta ba don haushi ta bashi, saboda na san ba ka son hayaniya, ba ka ƙaunar masu wannan ɗabi'ar bara, musamman ma baƙar fata. Bayan mun dawo wurin sana'ar mu ta maraice, mun gama sai da komai namu za mu tafi gida. Sai na jawo Anty Ruƙayya gefe na nuna mata kuɗin da na samu yau. Ido ta zaro waje. "Ina kika samu wannan kuɗin, Fadima?" Na faɗa mata yadda aka yi, ta yi shiru na wani ɗan lokaci sai ta ce min mu tafi gida to. Ko da muka isa gurin Hajiya, ita ma sai da ta yi mamakin wannan kuɗin da na samu. Ta dinga sa min albarka tana washe baki. Antina Ruƙayya na samu waje zaune gefen gefenta, ni ma na zo na zauna. Ashe kuka take yi a wajen ban sani ba. Sai da na yi mata magana sai na ji ta yi min shiru. Na kai duba na ga fuskanta sai na ga hawaye. Rungume ta ne ina kuka, na ce mata, "Me ya same ki, ‘'yar uwata?" Kuka ya ƙara kubce mata. Ta ce, "Fadima, ba kya ganewa ne ke. Yanzu dan Allah haka za mu yi ta bauta wa Hajiya ba za ta mai da mu gida ba? Idan har ta ce sai mun biya ta kuɗin jirgin ta, eh ina ganin dai yanzu ta samu ko? Amma ai wannan bauta muke yi mata. Cin amanar ai yayi yawa." Na dafa ta na ce, "Ai kin san tun a gida aka bata mu yi mata bauta ko? Saboda haka sai mu yi haƙuri har ranar da Allah zai kawo mana mafita. Dan Allah ki daina wannan kukan haka nan, please." Ni Fadima na iya neman kuɗi kala-kala, kamar yadda kusan kuɗi baya isan tukari. Duk wani salon bara da sana'a an koya mana, na iya, gani 'yar shekara 13 zuwa 14. Amma Hajiyarmu tana alfahari da ni sosai. Wallahi sai dai ba ta faɗi a gabana. A cewanta idan ta yaba ni a gabana zan yi sanyi in daina samo mata kuɗi. Watan azumi ya kama, ibada ake yi yanzu sosai. 'Yan ƙasar mu ta Najeriya da dama da wasu sauran ƙasashe sun cika garin Makka da kewayenta sosai. Mun ji daɗin wannan cika don kasuwar mu ta buɗu sosai. Mu ma muna ƙoƙarin zuwa wurin ibada. Ruƙayya ta ba mu shawarar kullum kafin mu fara sana'a mu ƙoƙarta mu shiga cikin masjid mu yi ɗawafi. Yau ma kamar kullum misalin ƙarfe 11 rana na kutsa cikin dandazon jama'a ina ɗawafi kafin in fita in fara bara, dan ba ma abinci sai da yamma muke. Dandazon 'yan sabiya suka yo kaina, duk sun matse ni. Ban ko iya numfashi saboda kowa na son ya kai bakin ƙofar shan madara. Ji kawai ne an ɗago ni cak daga cikin runtsin da aka matse ni, an ajiye ni gefe guda. Sai da na maida numfashi na daidai na ga wani mutum dogo fari kyakkyawa gabana ya faɗi. Cikin harshen Larabci muryan shi kamar yana lallashi na, amma daga yanayin fuskan shi faɗa yake yi min. "Ke wace irin yarinya ce? Wai kina ganin taron 'yan sabiya kowa na kaucewa, ke baki jin tsoron su zo su tattaka ki su wuce?" Ni dai tunda na samu na tsira ban ko tsaya ne mai godiya ba, na wuce abina. Bayan kwana 2 da yin wannan runtsin cikin harami da na yi fitar kutsu, daidai an gama sallar azahar, lokacin baran yayi kenan. Sai dai ni nakan canza hanya ne, bana zama guri ɗaya. Idan na yi kwana ɗaya ko biyu sai in canja wata ƙofar in kuma canza salon barana. Yau ma kamar kullum sabuwar ƙofa na sake, ina zaune kamar wata mara hannu ina bara. Sai na ga an zo daidai kwanon barana an ajiye min kuɗi sabbi fil a cikin kwano. Ko da na ɗaga kai in yi godiya sai na ga mai shi har ya wuce. Bayan mai shi kawai na gani, amma ciki daga murya nake mai godiya. Kuɗi ne masu yawa na gani, ai ko baran da na bari kenan ranar ban ƙara zama ba. Kwana 3 tsakani kuma na canja wata ƙofa don zan canza kama. Ƙofar da ake shiga da gawa don a yi mata sallah ita ce na zauna, na kawo wani nama na aza a ƙafana sai ƙuda ke bi. Duk da na san ba kowa ke bi ta wannan hanya ba sai liman, sai wasu manyan malamai da mutanen masu son yawan ibada suke yawan bin wannan hanya. Sai ko idan an ɗauko gawa. Idan mun zauna muna yawan samun sadaka daga 'yan uwan mamata. Ba kowane mai bara ke yawan zaman nan ba don wasu tsoro suke ji. Muna zaune tare da 'yan tsirarin almajiran da ke wajen, jama'a na ta bautar Allah. Ai ko sai aka ce ga gawa nan za a shigo da su na wasu mutanen da suka yi hatsari. Cikin almajiranmu Atika da take zaune kamar gurguwa, ai ko sai ta manta yadda naɗe kamar musaka. Daidai ta ji ana faɗin "Tarik, Tarik, Tarik", ai ko sai ta miƙe tsaye tana shirin gudu.
Wata mata da ke gefenta zaune tare da mijinta ta nuna wa mijinta Atika, ta yi mai bayanin cewa ita ce fa zaune kamar gurguwa ɗazu. Sai ko ya miƙe ya danƙo wuyan Atika ta baya, nan suka fara rikici tana faɗi ya sake ta tun suna yi.
Su biyu har ta kai sun fara ji. Jama'an da ke wurin ko suka yo kanta, wasu na duka, wasu na faɗin a kai ta wurin jami'an tsaro. Muna zaune sai ga wata da gudu take faɗa mana ai an kama Atika. Nan ta shiga yi mana bayani. Kafin ka ce kwabo 'yan bara sun shiga watsewa, sai dai wanda ke da naƙasar gaskiya. Maimakon in gudu sai kawai na nufi gurin da aka kewaye Atika ana duka tana ta tsala ihu. Wani Balarabe ya riƙe mata wuyan riga ta baya. Duk tausayinta ya kama ni, sai kawai ni kukan kura na faɗa cikin taron, na ɗauko naman da na saka a ƙafa kamar gyambo na jefa ma taron. Aiko sai aka watse da gudu. Daidai lokacin jami'an tsaro suka iso su ma, sai ko na ja hannun Atika muka arta da gudu, na ce mata mu raba hanya. Ina cikin gudun na ji an fisgo ni an zaunar da ni bisa wani abin sallah har jami'an tsaro suka zo suka wuce mu, kaina na duƙe. Sai da na ga lallai sun yi nisa sai na yi niyyar miƙewa in gudu. Muryan wanda ya jawo ni rannan daga cikin taron Sabiyawa na ji yana faɗin, "Ki tsaya nan har su gama bincike." Duk wannan maganar bai ko waigo inda nake ba. Ana tada sallar la'asar na miƙe na bi jam'i aka yi sallah tare da ni. Ko da na ga an kusa sallamewa sai na silale a hankali ba tare da sanin wanda ya taimaka min ba. Kafin a ce haka har labari ya karaɗe 'yan bara cewa an kama Atika, an kama Atika. Ko da na dawo gida ban faɗa ma kowa ga abin da ya faru ba. Cikin dare na fara bacci kawai na ji ana tashi na. Ni kuma lokacin ina jin daɗin barci na, dan ɗan lokacin da muke samu mu yi barcin kaɗan ne, ba mu da time. Jin muryan hajiyanmu da na yi shi ya sa ni miƙewa da sauri. Barci na ya wartsake kamar ba ni ba.
Waje ta hiddo ni sai na ga wasu mutane su uku tsaye, maza biyu da mace guda. Hajiya ta ce musu, "Ita ce wannan ko?" Suka ce, "Eh, ita ce." Ido na ƙara buɗewa don in ga su waye ke biɗana cikin wannan daren. Gaskiya ban san su ba, kuma ban taɓa ganin su ba ma. Babu abin da ya faɗo min a rai sai abin da ya faru ɗazu a wurin bara. Aiko sai na ji gabana ya yi wani dam. Muryan ɗayan daga cikin mutanen ya katse min tunanina. Ya ce, "Fadima, mun zo ne mu yi miki godiya bisa ga irin taimakon da kika yi wa 'yar uwanmu guda ɗazu. A gaskiya ba kowa ne zai iya irin wannan taimakon ba. Kuma in ban da ke ba, a gaskiya yau Atika da dubunta ya cika gaskiya." Ni ko sai wiki-wiki nake yi a gefensu. Don gaskiya ban so Hajiya ta san wannan zancen ba don za ta iya dukana. Suka yi wa Hajiya godiya suka wuce abinsu. Tab, suna wucewa aiko Hajiya ta ja min kunne tana faɗin, "Ashe baki da hankali? Kika je ceton wata maimakon ki gudu shine ke wai ga ki uwar tausayi ko? Ai da an kama ki da kin raina ma kanki wayo. Idan halinki ne gobe ma kya kuma." Duk faɗan da take yi kaina yana ƙasa, ban ɗaga kaina ko kalli inda take ba. Faɗa iya faɗa dai na sha shi wurin hajiyar mu rana. Lokaci ya ja, 'yan umara suka zo suka rage yawa ba kamar lokacin azumi ba. Yanzu mun fi ba da ƙarfi da 'yan buga-buga, sayar da kaya da abinci da kuma 'yan aikin da ba a rasa ba kafin lokacin aikin hajji. Ni kan ɗan kewaye gidaje muke yi muna aikatau, sai dai ni gaskiya ban fiye son wannan irin aikin ba. Na fi son bara da talla ya fi min. Ko da muka dawo gida daga wurin biɗan kuɗi.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu
da zarar mun ɗora.